Ka taɓa ganin alamar Show Device Control a cikin wayarka? Idan kana amfani da Android, musamman in ta kasance Samsung ce, akwai wata alama ta Show Device Control. Sau da yawa wasu manhajoji suna amfani da wannan alama domin su samu damar da za su sarrafa wani ɓangare na wayarka. Wata rana za ka iya ganin wasu manhajoji suna motsi, ko kuma ka ga Bluetooth yana kashe kansa yana kunnawa a cikin wayarka, ko kuma ka ga wata alama wacce baka saba gani ba. To ta iya yiwuwa wata manhaja aka saka maka a cikin wayarka, wadda wannan manhajar tana amfani da permission kuma tana sarrafa wasu abubuwa a cikin wayarka. Idan ka ga irin wannan abun, me ya kamata ka yi? Da fari za ka je setting, daga nan za ka nemi display, daga nan za ka je control from locked device ko kuma wani abu makamancin haka. Sai ka duba manhajojin da ke da izini da wannan abu. Daga nan za ka je duk manhajar da baka yarda da ita ba, za ka cire ta kai tsaye. Fatan wannan abu zai amfane ku. Idan kuna ganin akwai waɗanda za su amfana da bidiyon nan, ku musu sharing ɗinsa. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarku. Mun gode.